Wallahi shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da sanatoci, ku ji wannan da kamar yadda al-Imamul Jazari ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Iddatul Hisnul Hasin, yake cewa da almutsarru, wanda ya shiga tsananin buƙata, da almazlumu mutlaqan, da kuma wanda aka zalunta, walau kana fajiran, ko da mutumin banza ne. Wallahi wanda ka zalunta nan ko mashayin giya ne, wanda ka zalunta nan ko ɓarawo ne, wanda ka zalunta nan ko ɗan fashi ne, ko waye ne, walau kana fajiran, ko da mutumin banza ne ka zalunce shi, wallahi tallahi sai Allah ya ce bi izzati wa jalali, na rantse da izzata, na rantse da ɗaukakata, na rantse da buwayata, la'ansurannaka walau ba'da hinin, zan taimake ka, zan kwato ma haƙƙinka ko da bayan wani lokaci. Ka jira, ka jira, zan yaye ma matsalarka. Duk wanda ya cuce ka sai na rama ma wallahi. Yasa wani mawaƙi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lan tanam. Yace la tazlimanna, kar kai zalunci, idza ma kunta muqtadiran, koda ka sami ikon yin sa. Akwai wanda ba azzalimi ba ne, amma in ya ga galala, in ya ganta harara, ba wata matsala, sai ya buga zalunci kawai sai ya wuce abin shi, amma asalinsa ba azzalimi ba ne. Yace to ko ka samu dama ka ga gata nan a maho, ba wata matsala, in kai ba za a gane ba, in kai ka sha ba wanda ya isa ya tuhume ka, to ka sani akwai mai tuhumar da ke tuhumar kowa idan kiyama ta tashi, shine Allah. Da haka kar kai haka. Yace fa zulmu, kaga hi zalunci, yarji'u uqbahu ila nadam, daga ƙarshe sai kai nadama wallahi in kai shi. Domin tanamu ainaka, kai kayi zalunci, ka je ka kwanta kana ta tikar bacci da munshari, ki kwar ki kwar, kana ta yi, ba abin da ya dame ka da wanda ka zalunta. Wal mazlumu muntabihun, hiko wanda ka zalunta yana nan a faɗake, idansa biyu ya gagara bacci saboda ka salwantar masa da rai, ran ɗan uwansa, ko ka salwantar masa da dukiya, ko ka ƙwace masa fili, ko kamar wani abu wanda yake makamancin haka cikin nau'ukan zalunci. Wal mazlumu muntabihun yad'u alayka, yana ta kwarara addu'a akanka, yana ya Allah, Allah ya isa ban yafe ba, ya Allah ka kwata min haƙƙina, ya Allah ban yafe wa wana ba, ya Allah wana ya cuce ni, ya Allah wana ya zalunce ni. Allahumma illa, sai dai idan shi zaluncin da wanan yayi shi ma shubuha yayi amfani da ita, bai gama gane cewa zaluntar ka yayi 100% ba, yana tsammanin abin da ya aikata a kanka daidai ne. To wala Allah wannan shine Allah zai iya ɗagawa kafa ya masa uzuri, saboda ya yi amfani da wata shubuha, yana ganin kamar abin da ke hannunsa haƙƙinsa ne, alhalin kuma inda za a zo a mar bayani filla filla zai gane cewa wannan abin ba haƙƙinsa ba ne. To wannan shine kaɗai malamai suka ce ba lalle ba ne Allah ya kama shi saboda bai fahimci abin da ya yi ba kuma bai gane abin da ya yi maka ba. Wal mazlumu muntabihun yad'u alayka, yana ta kwarara addu'a akan ka, wa ainullahi lam tanami, idanun Allah ko ba sa bacci.